بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma bardan ma'aikin Allah, Makaman Gado da Masu, mai girma shehunmu, khalifar ɗariƙar Arusiya, mai girma Shehu Bazullahi, masu girma manyan shehunai ga su nan dama da hauni duk ina hange, a mun afuwa ba tare da ci gaba da kama sunaye wani wani ba. Lokacin masoya shugaba da muka haɗa wannan farfajiya mai albarka, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo saboda neman albarka ta wannan uwa tamu, kaka tamu, shugabarmu, shugabar kowa, wanda ƙaunarta da biyayya gare ta ya tattara mu duka a wannan muhalli. Sayyidatuna Fatima, Allah ya ƙara salati da salami gare ta. An haife ta a irin ƙidaya da muke a kanta Ahlus Sunna kafin aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama da shekara 5, a ranar Juma'a a watan Jumada Athaniya 20 gare shi. Maki Allah ya zaɓa mata wannan suna mai albarka, ya ambace ta da Fatima, kuma ana mata alkunya da Ummul Hassanaini, ana mata kuma alkunya da Ummu Abiha. Ana mata laƙabi iri-iri, akan kira ta da Albatul, akan kira ta da Az-Zahra. Tun da kan sunan malamai sun yi bayanai iri-iri me yasa ma'aikin Allah ya zaɓa mata wannan suna. Amma ni abin da ya fi zama a cikin raina, shugaba ya sanya mata wannan suna maɗaukaki na Fatimatu saboda irin tasirantuwa da ƙauna da girmamawa da yake ga mahaifiyarsa ta biyu, wacce ita ce ta raine shi.
Suyuɗi, kun toshe suna tsallaka mana
Ya taso sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kusan in ka ce bai rabe da mahaifiyarsa da ta haife shi ba, Sayyidatuna Amina, ba kai kuskure ba. Amma mahaifiyar da ita ya sani, ita ya rabe da ita, ita ya rayu da ita, ita ce mai ɗakin Sayyidina Abu Talib, mahaifiyar Sayyidina Ali, Sayyidatuna Fatimatu bintu Asad. Malamai ta san irin nasu bayanai, amma ni a wajena Sayyidina Rasulullahi ya sa wannan uwa tamu kuma kaka tamu yarsa wannan suna mai albarka saboda tasirantuwa da ƙauna ga Sayyidatuna Fatimatu bintu Asadin, mahaifiyar Sayyidina Ali.
Haka na alkunya da ake mata ta Ummu Abiha, ita ma malamai sun yi maganganu iri-iri, amma ni har wa yau na fi karkata ga cewa ma'aikin Allah yana kiranta Ummu Abiha ne saboda dama sunan mahaifiyarsa ya saka, wacce ita ce Sayyidatuna Fatimatu bintu Asadi, mahaifiyar Sayyidina Ali, saboda yana izinar mahaifiyar Sayyidina Ali, wacce ita ce ta rene shi, ita ta kula da shi, yana izinarta a matsayin mahaifiyarsa. Da haka baya iya kama sunan ya faɗa, yake mata alkunya da Ummu Abiha, saboda sunan Fatimatu ne bintu Asadi, wacce ta rene shi, wacce ita ce mahaifiyarsa da ya rayu da ita, ya rabe da ita. Wannan alkunya ta Albatul an yi bayanai iri-iri a kai, amma a mulmule abin da ake nufi da wannan laƙabi da ake mata na Albatul, wato wacce ta yi wa dukkanin mata fintinkau, ta yi musu fintinkau a halittar ta ƙirar da Allah ya mata, ta yi musu fintinkau a wajen ɗabi'a da halayya, ta yi musu fintinkau a wajen daraja da matsayi wanda Allah ya bata. Ba taɓa samun kyakkyawar ‘ya kamar Sayyidatuna Fatima ba, ba taɓa samun nagartacciyar ‘ya kamar Sayyidatuna Fatima ba. Ta ba za ta fi dukkan mata kyau ba, ba za ta fi dukkanin mata kyawun ɗabi'a ba, a halin ita tafi kowa kama da Sayyidina Rasulullahi? Sayyidina Rasulullahi ko ya fi kowa kyau. Ashe wanda zai kama da Sayyidina Rasulullahi dole ya zama ya fi kowa kyau, ya fi kowa ƙayi. Wannan shaida ce da Sayyidatuna Ummul Mu'minin Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, take shaidarta da ita, tana cewa ban taɓa ganin mafi kyan diri, mafi kyan kama da Sayyidina Rasulullahi irin Fatima, ban kuma taɓa ganin mafi gaskiya a halitta ba irin Fatima, ban kuma taɓa ganin mai kyawun ɗabi'a, mai kyawun hali kamar Fatima ba. Kuma ita Sayyidatuna Aisha a wajenta, a dukkan halitta bayan Sayyidina Rasulullahi, to ba wanda yake biye da Sayyidina Rasulullahi a matsayi da daraja kamar Sayyidatuna Fatima. A wajen Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Fatima ita ce mafificiya burbushin kowa a wannan al'umma a bayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wata rana Sayyidina Rasulullahi ya shiga gidan Sayyidina Ali, sai ya tarar da Sayyidatuna Fatima da mai gidan nata suna raha har suna dariya. Ma'aikin Allah yana shiga sai suka kintsa, sai suka kame baki. Sai na Rasulullah ya ce, na shigo na tarar kuna nishaɗi, kuna dariya, kuna hira, amma da na shigo na ji kun yi shiru. Me yasa? Me kuke yi kafin na shigo? Sayyidatuna Fatima ta ce, ai muna alfahari ne, ni ina cewa da mai gidana, ina cewa ka fi ƙaunata fiye da shi, shi kuma yana ce min ka fi son sa fiye da ni. Ce to abin da ka shigo ka tara muna yi kenan ya Rasulullahi. Sai na Rasulullahi ya yi murmushi ya ce, Fatima, ya ce tabbas na fi son ki fiye da kowa, na fi son ki fiye da ƙaunar da nake wa Ali, na fi ƙaunar ki fiye da Ali. Maki Allah ya ce amma matsayin Ali a wajena kuma gaba yake da ki. In batun ƙauna ne, sai na Rasulullah ce na fi son ki fiye da kowa, da in batun matsayi ne to Ali ya fi ki matsayi a wajena.
Daga kowa aka ajiye shi a mahallinsa. Wata rana kuma sai na Rasulullahi na majalisi, maki Allah ya tambaya kamar ta kacici kacici. Sai na Rasulullahi yake cewa, wai me ya fi dacewa da mata ne, me ya fi kamata da su? Sai majalisar aka yi tsit, aka rasa wanda zai bayar da amsa. Sai na Ali yana jin wannan tambaya, sai suna ne sai shiga gida, sai je tambayi sai da tana Fatima, ya ce ga abin da shugaba yake tambayar, me amsa, me ya fi dacewa da mata, me ya fi kamata ga mata? Sai da tana Fatima a nan take ba da wani tunani ba sai ta bashi amsa, ta ce ai abin da ya fi dacewa da mata, abin da ya fi kamata da su, kar maza su gansu. Yana jin wani amsa sai ya koma sai gaban ma'aikin Allah, ya ce, ya Rasulullahi, na samu amsa. Ma'aikin Allah ya ce, mece ce amsa? Sai na Ali haka ta ce, ai abin da ya fi kamata ga mata, abin da ya fi dacewa da su, kar maza su gansu. Ma'aikin Allah yana ji sai ya murmushi, ya ce ai Fatima tsokanya ce daggare. Wato yana nufin wato amsa ai daggare shi ta fito, tunda daga Fatima ta fito, to shi ne ba da amsa. Allah ya ƙara mata tsira da aminci da salati da salami, ya ba mu albarkacinta, ya tabbatar da mu akan ƙaunarta. Ta rayu a tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato rayuwarta gaba ɗaya a mafi yawancin abin da aka ambata bata kai shekara 30 a duniya ba. A mafi ƙaranci kuma ta ma bar duniya bata kai shekara 20 ba. Sayyidina Rasulullahi yana rashin lafiya ta ajali, numfashinsa yana kaiwa yana komowa, sai ya kamo kanta sai mata raɗa, sai aka ta fashe da kuka. Da ga hankalinta ya tashi, sai na Rasulullah ya sake kamo kanta, sai ya sake mata raɗa, sai aka kuma tana murmushi. Bayan ta tashi daga gaban ma'aikin Allah, sai da tuna Aisha sai take tambayar, take cewa mun ga ma'aikin Allah ya yi miki raɗa kin fashe da kuka, ya sake miki ta biyu kuma kina murmushi, me ce da ke a karan farko, me ce da ke a karo na biyu? Sai na Fatima ta ce ai asiri ne tsakanina da Sayyidina Rasulullahi, ba zan kunci da asirin ma'aikin Allah ba. Ba tashi bayar da wannan amsa ba sai da Allah ya karɓi ma'aikin Allah. Bayan nan sai take ba su amsa, take cewa to a karan farko da yi min raɗa kuka ga na fashe da kuka, gaya min yake cewa wannan rashin lafiyar ba zai tashi daga gare shi ba, zai amsa kiran Allah. Karo na biyu kuma da kuka ga ina murmushi, ya sake raɗa min ne cewa in kwantar da hankali na, ai tazarar take tsakanina da shi babu yawa, ni ce farkon wacce zan rusku da shi daga ahalinsa. Shi don haka sai ne murna ta cewa tsakanina da shi, rabuwata da shi ba za ta tsawaita ba a duniya. Hakan kuwa ya faru. A wani ƙaunin kwana 40 ne tsakaninta da Sayyidina Rasulullahi ta yi wafati, a wani ƙaunin kuma kwana 75 ne tsakaninta da wafatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, inda Allah tabaraka ta'ala ya karɓe ta a wata wanda ya gabaci wannan da muke ciki, Jimadal Ula 13 gare shi. Allah ya ƙara mata salati da salami da ita da gaba ɗayan 'ya'yan gida na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, wanda ta tafi ta bar zuriya tsarkaka wanda suka zama su ne magada Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Allah ya bata Sayyidina Hassan, ya bata Sayyidina Husaini, Akwai kuma ƙaninsu Sayyidina Musinu, wanda shi bai nisan kwana ba, yana halin ƙuruciya, yana ƙaramin yaro, ko a ce ma yana jariri, Allah ya karɓe shi. Sannan akwai Sayyidatuna Ummu Kulthum, akwai kuma Sayyidatuna Zainab. Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ƙara musu salati da salami, ya ƙara ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Abu guda da zan cika sa da shi, alhamdulillah, mu mabiya waɗannan ɗariƙu na ahlullahi ba mu da gadara da ta wuce ta Ahlul Baiti, ba mu da gadara da ta wuce ta Sayyidatuna Fatima. Abu ne sananne a wajen ahlullahi, manyan arifai da manyan waliyai, cewa a muƙamatu na auliya'un, dukkan wani matsayi na wilaya Allah zai iya ba wa kowanne daga cikin bayansa, amma in ban da matsayi wanda shine ƙololuwar maƙami na wilaya, wanda shine maƙamin ƙutubaniya, kamar da Amir Jeshi yake faɗa a cikin Sulalatul Miftahi, yana cewa: "Wala yuqattabu siwa baniha wa qallama li ghayrihim yu'tiha." Abu ne sananne a wajen arifai ahlullahi, Ubangiji baya cicciɓa darajar wali ya kai shi ƙololuwan martaba ta wilaya, wacce ita ce darajar ƙutbaniya, sai ‘ya'yan Fadimatu. Makaranci ne matuƙa ka samu waliyi ya sharalle ya kai ƙololuwar wilaya har ya kai kan gadon ƙutbaniya a halin ba yana jikan Fatima ba. Shi yasa za mu ga gaba ɗayan waɗannan shehunnai namu, shehunan waɗannan ɗariƙu na masu albarka, gaba ɗayan su jikokin Sayyidatuna Fatima. Tun da kan sarkin waliyai Sayyidina Abdulkadir, za mu ga dama shi ya haɗa gaba da baya, Hasani ne, Husaini ne kuma. To haka gaba ɗayan ahlul lahin nan, duk wanda ka ɗaga daga wanda yake Hasani sai wanda yake Husaini. To Allah ka ba mu albarkacin su baki ɗaya. Allah ka tabbatar da gadige mu akan wannan tafarkin ahlullahi, ya yaye mu a cikin hidimar Sayyidina Rasulullahi da ɗakin Sayyidina Rasulullahi, ya tashe mu a cikin tawagar Sayyidina Rasulullahi da 'yan gidansa. Ina daɗa roƙon Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda muke cikin wannan farfajiya tasa mai girma, bardan ma'aikin Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa nisan kwana, Allah ya kyautata gabansa da bayansa, Allah ya sabunta rahama ga magabatansa da waɗanda suka rigaye shi daga zuriyarsa, musamman ɗan uwanmu da muka rasa a waɗannan kwanaki, wanda ina jin ko sati 2 ba a haɗa ba da wafatinsa, Malam Junaidu, wanda shine asalin mai wannan maulidi da muka haɗu muke raya shi a wannan rana mai albarka. Shi ne wanda ya assasa shi, wanda insha Allahu yana can fi maqadi sidqin inda malikin muqtadirin. Allah yana iyar masa da wannan hasken wannan majalisi da muke a wannan lokaci. Allah yana faranta masa, yana daɗaɗa masa, yana sanya idaniyarsa da wannan aiki na alkhairi da ya tafi ya bari. Kuma a bayansa gashi Allah ya sa ‘yan uwansa masu albarka sun yi halacci, ba su bar wannan aiki na alkhairi da ɗan uwansu ya dasa ya wuce da wucewarsa ba, sun wanzar da shi, sun ƙara inganta shi, sun ƙara bunƙasa shi. Gaba ɗayansu Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya dawo da sutura da albarka a wannan gida. Wannan baiwa da Allah ya kwarara ta tatacciyar madarar ƙauna ta Sayyidina Rasulullahi, zazzafar soyayya ga Sayyidina Rasulullahi, wacce ba kowa Allah yake irinta ba, amma Allah ya ba mai wannan gida. Muna fata Allah ya gadawa Zuriyarsa da haulansa da iyalinsa irin wannan baiwa da Allah ya masa ta wannan narkakkiyar ƙauna ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ka wannan aiki da muke gabatarwa a wannan lokaci ya dunkule ladan gaba ɗaya ya sa a mizanin wannan ɗan uwa namu da Allah ya kira shi kwanaki ba masu yawa ba da suka gabata. Allah kuma ya maimaita mana, ya sake maimaita mana. ‘Yan uwa gaba ɗaya da muka yi musharaka a cikin wannan aiki na alkhairi, Allah ya mana tukuici da gidan aljanna baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa.